أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم.
Alaikum salam.
To idan ba manta ba, muna cikin suratul Nisa'i. Mun karanta aya ta farko zuwa ta biyu, a yau za mu tashi aya ta uku. To sai Ubangiji ya ci gaba ta cewa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba a cikin marayu. Malamai suka ce marayu a nan ana nufin cewa watan mata, saboda raunin da suke da shi, ba wa'incan marayun da aka ba da bayani ba na da. Sai Ubangiji ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya maku daɗi na daga mata. Idan kun tashi auren nan masna, za ku iya auren biyu, wa sulasa ko ku auri uku, wa ruba ko ku auri huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, amma idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, to sai ku auri mace ɗaya kun huta. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da daman ku ta mallaka muku, a nan ana nufin bayi. Zalika adna, wannan shine mafi kusanci Allah ta'ulu, watan ba ku tsallake haddi ba. Idan mutum yi haka, to shine mafi zama lafiya, watan bai ƙetare iyaka ba. Wannan ita ce.
Allah ya saka da alheri. An ina da tambaya akan maganan adalci. An ce idan ba za ku yi adalci ba, ku auri ainihin mata ɗaiɗai. To menene ainihin abin da adalci ɗin yake nufi a cikin addinin Musulunci?
To, akwai wata aya ta can gaba, amma kafin ita a taƙaice abin da ake nufi adalci zai yi wata ɓangarori kamar haka. Wajibi ne kai adalci a wajen ciyarwa, sutura da kuma wajen kwanciya. Wannan su aka kawo kai adalci da shauran dai waɗansu mu'amala. Amma adalcin da ba zai yiwu ba kai shine na soyayya. Domin wani abu ne a cikin zuciya. Amma abin da ba a so shine kar ka yadda wata daga cikinsu ta san ka fi son wannan fiye da wannan. Ko da 'ya'yanka, kar ka yadda su fahimci cewa ka fi son wance fiye da wance.
Allah shi gafarta malam. Menene hikiman ƙarin mace fiye da guda? Ka yi mata kenan fiye da guda haka.
Yauwa. To ai in ka lura ma ya zama na yau da kullum, in yau aka ce matar ka ɗaya ce ba ta da lafiya, ka ga ɗawainiyar ya dawo duk kai. Abinci gidan wa zai yi? Ita ba ta da lafiya, amma in su biyu ne fa, ka ga ɗayar za ta iya taimakawa. Sannan wajen zuri'a, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin gobe kiyama in alfahari da al'umma, watan yawan al'umma. Kaga nan kai aiki da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So in ka duba abubuwan da yawa, ko da aikin gida ne, idan zuri'an kana da yawa, wannan ya taso, wannan ya taso ya taimaka, sai ka ga ɗan lokaci ɗaya an yi.
Tambaya ta guda biyu ce. Ta farko shine, wato sau da yawa in aka yi auren nan fiye da mace ɗaya, za ka iska gidan nan ya kullum yana cikin ruɗani, ba zaman lafiya, miji ya zama alƙali, an dinga dai kace na ce. Na biyu, ban san waɗanne hanyoyi ne shari'a ta tanada ga mutumin da zai ƙara aure ya sanashe da matarsa ta farko cewa zai ƙara aure, domin kada garin faɗa kuma ilu ta jago. Haka
To, wani shi ke ɓata gidan shi lokacin da zai ƙara auren sai ya nuna cewa ta gidan ita kaman watan bisa lalura ma yake zaune da ita. Ita ba daɗin ta yake ji ba da shauransu, bai jin daɗin zama da ita. To kaga lokacin da waccan za ta zo, sai ta zo da wannan a cikin zuciyarta. Saboda haka ta zo tana ganin wannan ba ta da wata kima a tare da ita. To kuma duk lokacin da wannan ta gidan ta fahimci cewa wannan ba ta ganin ta da wata daraja, to kaga dole akwai hayaniya da zai dinga faruwa. Wani kuma abin bai faruwa sai in ta shigo gidan wajen kwanciya misali, ya nuna cewa ya fi jin daɗin ita amaryan fiye da ita wadda aka iske. To kaga wannan zai sa amaryan ta riƙa tunƙaho cewa ita wata ce, tunda dama mace ana aurenta ne don jin daɗi. To wani kuma sai ya nemi ya buga kansu, ya faɗi ma wannan cewa ita ɗin ta fi, wani in kuma wannan ɗaki kuma ya ce ita ma ta fi. To sai a waye gari kaga duk ba su ganin juna da abin nan mutunci. Wannan na iya kawo rikici.
Haka ne.
Amma game da faɗi ma ita wannan ta gida cewa za ka ƙara, dama kun fahimci juna. Sai dai abin da ake so shine lokacin da za ka gaya mata, ka tabbata cewa tana cikin raha, tana nishaɗi ne, to sai ka ɗan ce kana so Ya mata wata magana dama.
San da zuwa. Na wuni.
Na roƙe ka ne? Na roƙe ka kai min sannu da zuwa. Iye, jin. Iye, satanci da jin daɗi, har ma kuka kake yi. Jin daɗi, za ka yi. Ban ga hawayen jini ba. Ku tunani haka kawai ku zo ku ishe mutane.
Wallahi ina raga maki da darajar yayana. Wallahi, wallahi darajar yayana ne billahi lazi.
Ah, Randu.
Eh, sanda zuwa.
Yaya dai?
Lafiya lau. A tun jiya nake nan wallahi.
Ina?
Tun jiya nan wurin, nan na kwana tun jiya.
Ba zan gane ba. A nan cikin gida ko a nan wajen?
Tun jiya ana sallah azahar na sauka garin nan. Amma tun jiya.
A'a, saurara, saurara. Ina zuwa. Ishiru, ishiru, ishiru. Abin da nake so in sani, ita Kandan tana ina tukunna kake a nan a zaune tun jiya? Iye. Dan uwa, dan ishiru tukunna, ishiru tukunna. Dan uwan nawa waƙa ce kai ta ita tana cikin gida ta barka a nan a zaune tun jiya. Wallahi ba za ta yi ba. Wannan ai wulakanci ne. Zo ne, shigo, zo ka shiga, zo mu. Shigo, shigo, shigo. A gidan wanka a ce kai ba ba. Rufe ƙofar nan tukuna, rufe. Rufe, rufe. A hankali da hannu. Wannan ai wulakanci ne. Haka kurin a zo a Ye. To. Ina zuwa sannu. Kande! Kande! Zo nan. Mene wannan?
A ina?
Nace menene wannan? Wa kike gidan nan ba?
Yo, me ya faru?
Dan Allah kalli. Aka zo aka aje mu wani. Aka sa zan ji ciwo a kafata da shi. Kwana nawa bana gidan nan? Nace kwana nawa bana gidan nan? Amma dan wulakanci a barki yanzu inda malaman tsafta su zo sun kama ki in ce yaya?
Yo, ai dole ka je ka anso ni.
Wane ne?
A kai mana.
Wallahi Allah ya sauke. Wannan kenan. Wannan wane ne?
Waye ma sunan shi? Na mance da sunan shi.
Oh, Allah sarki. Allah sarki. To ke, ko faɗuwa ne na mutu wannan zai iya auren ki, kanina ne. Kuma bari in gaya miki gaskiya. A yanzu ɗin nan, yanzu yanzu can da muke da ke ɗin nan, ba ni da kowa mai gado na wanda kika bani shi in ba wannan ba. Kin haihu?
A'a, abun ma ya zama na gorin haihuwa ne.
Ban gaya miki gorin haihuwar.
Ba ta gina ma a wurinka abin ya.
Kake mishi adalci kin ji ko? Idan ba saka ba na sake ki ba. Na fita na bar ɗaki na akwai ba kowa a ciki. Yau kwana biyu bana garin nan. A zo a kawo a mun wulaƙanci.
Ya ka yi haƙuri.
Ina zuwa kan tukunna. Dan wannan ma kuma a kai shi waje aje sauro rinka cizon sa. To wallahi biki isa ba. Wannan su zancen banza ne wannan. Kai Sandu, Sandu. Tafi ɗaki baki ka da kayanka. Je ka da kayanka. Ni za a wulaƙanci.
A zuƙa ban gari.
An je ka haka tukuna. Ni za a zo a yi wulaƙanci. To bari in gaya miki gaskiya. Ta ƙare. Dan ba abin da zai hana ni in yi aure.
A haye a yiriri aure. Idan kai ka san ka haihu, goben ga amarya a nan gidan.
Allah.
Ka aure 12.
Allah.
Kana ji?
To billahi la ilaha illa huwa ba ina za ki gaya wannan magana ba.
Na ko gaya maka.
Na gaya miki ba ina za ki gaya wannan magana.
Ba riga an yi an gama.
Ke in ba sa ka na haka ki ba sai abin nan din kin ji ko? Mu za ki zo ki mu wulaƙanci? Ki saurara ki gani idan ba gidan ba. In ba da can banza da can wofi in kama in yi tafiya kwana na biyu bana nan dan uwana ya zo a ce yana waje yana kwance.
Yo ai ba mamaki wataƙila dai ka fara shaye-shaye.
Ni? Allah. Eh, na ga alama. Na ga alama. Ni ne mai shaye-shaye. Ni to za ki ga shaye-shaye.
A badu?
Na ce za ki ga shaye-shaye.
Ga alheri.
Dama idanunku sun yi kama da mutanen da Ifritu yake kamawa.
Wataƙila ma ke kin yi gamo.
Ai.
Ke kin yi gamo.
Ai ina jin kana ɗaya daga cikin ƙane.
Ke
Ya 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 ya. Kai ne ya ya ya.
Assalamu alaikum. Aisha.
Na'am ba.
Au. Kina nan ne uwa sannu kare.
Ya hanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hai, yau an sha karatu. Kina can ciki ni na ɗauka ma yaji kika yi.
A'a.
Ah, an gama abinci?
Eh, an gama.
Okay.
Bari in je in kawo.
To ai kafin ma ki je ki kawo min din.
Eh.
Aje dai tukuna ki zo.
To.
Kai, kai, kai.
Wai.
Aisha kenan.
Na'am.
Kin san wani abu?
A'a.
Da kin san yadda jajayen kayan nan suke haɗuwa da baƙaƙe su yi miki kyau. Ah. Da baki ƙara neman ki haɗa wata kala a jikin ki ba.
Ko?
Gaskiya. Akwai wani hanzari ba gudu ba. Wato wani ina ƙofar gidan da muke zama mai hira da daddare. To shine wata yarinya kawai dai ca muke yi wacce ɗan kawo mana ruwa. Haka in ta ɗan shiga to kuma sai wata ƴar guntuwar wasiƙa. Wane ne wane ne ina son ka. To dai kuma dai irin dai sai iyayenta suke ce min wai inda gaske nake yi ka abun nan dai. Ba dai wata muhimmiyar magana ba. To amma dai na ta mun yi magana aure ɗin to ina so da Allah ki buɗe bakin kunnen ki da kyau. Ki ji irin abubuwan da zan gaya miki. Aisha, na san kin zauna da ni lokacin da ba ni da shi. Kin zauna da ni lokacin da nake da shi. Kin zauna da ni a kowane irin hali, kin kula da haƙƙina, kin kiyaye amanata, kin girmama iyayena da ƴan uwana da abokaina. Na faɗi wannan a gaban idonki, na faɗa a bayan idonki, na faɗa a zuciyata tsakanina da mahaliccina. A gaskiya na gamsu da zaman da muke da ke 100%. Amma ina so in ja hankalinki da cewa wannan aure da zan yi, wallahi ba yana nufin cin mutunci ko tozarta ki ba. Abu ne kawai na abin da aka ce musulunci ya sharɗanta ga mutumin da zai iya adalci, nake ganin ni zan iya adalcin zama da ku biyu. In kina ganin kin amince shawara, me kika ce?
To, Alhaji, ka san dama an ce ran wanka ba a ɓoyen cibi.
Haka ne.
In ma ka ɓoye min, ka san dai ko ka auro amaryar ba wani gida za ka kai ta ba wancan nan gida.
Wannan haka yake.
Na gode da wannan abin da ka yi, kuma Allah za mu roƙa gaba ɗaya ya tabbatar mana da alheri, ya sa zai zama maka alheri da kai da kake da niyyar yi gare ni nima ga ita kuma amaryar mai zuwa.
Haka ne. To,
Saboda haka nan ni ban da wani abin faɗi, illa dai Allah shi tabbatar mana da mafi alheri.
na ji daɗin wannan magana, Allah ya sa har zuci kika faɗa.
Wallahi zuciyana da zuciyana ɗaya.
To amma kin san an ce uwar gida sarautar mata. Hmm? Ina ganin ya kamata ki gaya min irin abubuwan da kike so na daga sutura, na wasu abubuwa na kayan ɗaki wanda lokacin da yadda za a kai mata ke ma za a kawo miki naki.
Eh to malam, ka san dai duk wani abin buƙatu ba wanda baka min. Saboda haka ni dai abin da nake so daga gare ka shine dai ka tabbatar da adalci tsakaninmu. In kai min wannan to ka gama mun komai, ni ban buƙatar wani abin da ya fi wannan.
Aisha kenan. Kin ɗaure ni da jijiyar jikina har na ma rasa me zan faɗa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da mafi alheri ne.
Amin summa amin.
Samu mana abinci. Bari in shiga ciki. Allah. Aisha kenan.
Ni matsala ta da yarinyar nan, in ka zo gidansu sai ta wani ɓata wa mutane rai.
Allah ta ƙara minci gobe ta fito tafiyar mu. Ina da kai mutuna ka cika fushi.
Sannun ku.
Da wani sannun mu.
Da Allah kai haƙuri, na tsaya ba tantabara ta magani ne, ba ta da lafiya.
Ki in dai mutum ya zo wajen ki sai kin tsaya gida kina nuku nuku ki fito da wani tsuntsu a hannu, wai ke me ke da wannan tantabarar ta?
Kai babba kuwa, ka san yadda take gare ni? Ka ji yadda tarihin tantabaran take, ka san da abin da mahaifiya ta baka, ka san yana da mahimmanci.
Eh, to lallai haka ne. Lallai ki riƙe ta. To amma kuma ai ba na ita in gani.
Da Allah kai haƙuri, ba ta da lafiya.
Ta ne fa ki ban na gani garin?
Ta samu sauƙi zan kawo maka, ba mun yi da kai za mu haɗu a rafi ba ranar jibi ba.
To shikenan, ta samu saukin, Allah ya ba ta lafiya.
Kana ba mu bayani muna jin ka da Allah. Wannan matsala kai ta dama.
To wai ni irin wannan auren ma me amfani shi boda?
A ta ka san amfani?
Eh? Haka kawai kai aure ba ka da kwanciyar hankali. Kaga Kande. Ita bata iya tsafta ba.
To.
Kullun kazanta, ga ta dai kazama, kullun ba ta gyara jikinta ba.
To.
Ƴan uwana kullun ta ringa musu wulakanci. Sannan kuma makwabta ba sa jin daɗin zama yadda take yi da muke zama.
Na ce sannun ku.
Sannu baba.
Wato kai baka san yadda za ka je ka tona ma matarka asiri ba sai tsakaninka da abokanka? Kana cewa ba ta tsafta, ba ta kula da 'yan wanka, ba ta wane ne. Kai mata ba haƙuri ake da su ba? Eh? In wani ya ga maka tsakanin su da matanka, ai kai kana zaune da yaran nan. Kana jina? Me ne za kana wani tona mata asiri a gaban abokanka? Ba ji daɗi ba.
Kuma
Na ga muku na ce ban ji daɗi ba. Ba komai da kai in tana kai ba ta tsafta, in ba ta hura wuta da kyau, in ta sa gishiri da miya.
Malam kalla. To wai muna zuwa moda? Shi baba mai nashi a ciki.
Ai baka san bawo ba. Bakin karambani irin na wannan tsoho da kake gan shi ya tafi kamar tsohon bushiya haka yake.
Kwarai.
Abin da bai taka da abin da ya bai shafe shi ba. Tsalan da yake yi.
Kwarai ko moda.
Ina wannan yarinyar Bilkisu bai ta tabara. Ka san suna soyayya da wannan yaro kamar.
Eh ƙwarai.
Dan wajen Ado Chinese ba?
Kwarai haka ne.
Yaron nan fa da maka suna cikin kasan soyayya. Yanzu lokaci ne Allah ya kawo mu za ka saurayi da budurwa sun tafi lambu ana ta raye ana kada kada ana waƙoƙi.
Eh. Kwarai.
Tsohon nan kawai in faɗi maka haka ya ga waɗannan bayan Allah suna nasu gaba yayi.
Kamar da Allah kai haƙuri. Daman tuntun na ce zan zo, da Allah kai haƙuri.
Haba Bulki, dan zaki ban tantabara shine zaki aje ni a nan wajen.
Na tsaya ba ta abinci ne, dan Allah kai haƙuri. Ka ji dan Allah. Kai haƙuri dan Allah.
Shikenan.
To ga tattabarin nan. Na baka minti 2 dan Allah ka riƙe dan Allah. Ka ta nan eh kaga ma tana gudun ka minti 2 kacal dan Allah.
Minti 2.
Dan Allah.
Wai tana gudu da.
Eh, Allah riƙe ta a hankali mana.
Ko? So duk rikon da ne mata haka ko ke na riƙe haka ai iya rikon da zan miki.
Ni dai ka bi da ita a hankali dan Allah ka riƙe ta.
To shikenan ya isa. Kin san abin da yasa na saka kawo min tantabara nan?
In wallahi ban sani ba.
To Bulki, na fuskanci cewa tantabaran nan kin fi bata muhimmanci a kaina.
Sosai.
Eh? Sosai.
A to ka na fi bata muhimmanci kai ka san ko da yaushe tana tare da ni.
Shikenan. To shikenan. To shikenan, yanzu dai abin da yake so ki fahimta. Na sa ki kawo min ita ne dan ni zan je na ci gaba da kiwon ta kuma na murɗe mata kai.
Kai ni na san wasa ba kake kakka ba fara wannan al'amari.
Wasa nake ko?
A'a ni tsaya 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 tsaya.
Shikenan.
Dan Allah ka bani abinci dan Allah.
Kai! Kai! Kai!
Ni sai ka bani tantabarata.
Ni ba zan ba ki tantabara ba.
Ni sai ka bani tantabarata.
Ni ba zan ba ki tantabara ba.
Kai ‘yan yaran nan ku, ku zo nan in ji ku, in yi hukunci gare ku.
Ai ta mu ce, ai ta mu ce, ai ta mu ce,
In kun ƙi in raba ku da ‘yar sandata. Shin wai me ya faru?
ai ta mu ce,
Ku faɗan in yi dabaru, in muku sulhu ku gyaru.
ai ta mu ce, ai ta mu ce.
In ko kun ƙi ko gyaru akwai sandata.
Baba ƙarya yake yi. Ai taki ce. Ya ce kallo ba zai yi. Ai taki ce. Dan na bashi yana yi. Ai taki ce. In kwarkwasa yake yi ya bani abata.
Baba za ni gaya ma, zancen ƙarya take ma, tantabara ta wace ma, in kuma babu dama akwai shaidata.
Ai taka ce, ai taka ce, ai taka ce,
Baba ta kawo shaida, shaidu ɗin ibada, in kuma ba ta da shaida, ni sai in ba da shaida a bani a bata.
ai taka ce, ai taka ce, ai taka ce.
To ke ina shaidinki, domin in bi bayanki, sannan ya baki abinki.
In taki ce, in taki ce, in taki ce.
In ko babu shaidinki, ki ba shi ki huta.
Baba ta ce ta bani. Ai taki ce. Dan tarihi gare ni. Ai taki ce. Kuma dan in yi sukuni. Ai taki ce. Rabuwar ta gare ni san bani fata.
Kai ina shaidinka, don ta tabbata taka, don gata nan gare ka.
In taka ce. In taka ce. In taka ce.
In ba shaida gare ka, ka ba ta ka huta.
Mandawari yana shaida, Auwal Sabo na shaida, Aminu Saba na shaida.
Ai taka ce, ai taka ce, Ai taka ce.
Yan wafa ma na shaida ba ta ta ce ba.
Bilki sai dai ke barta, dole ki haƙurinta, babarki baburanta, shaidar ki babatinta, ki bar mai ki huta.
Ai ta mu ce. Ai ta mu ce. Ai ta mu ce.
Tuna ƙyale shi baba, dan ya aika ta zamba. Wannan sai shi da rabba. Zan aiko masa ma baba har riƙe jinta. Tantabarata, ummi an ƙwace tantabarata. Tantabarata, wayo an ƙwace tantabarata. Sakayya na ga Allah, san ka kai masa illa. Da matan ni da kai ba mu matan
Kaɗan kenan.
Wato abin da baba yake nan ashe.
Kaɗan kenan kaji daga wajen baba.
Ha.
Kaɗan kenan kaji.
Da Allah ki ji ba ka ji wannan labarin.
Samun sauƙin ka kai kishiya, ni kawai shawara ta kenan.
Allah.
Allah kuwa kishiya. Ai ba shawarar baba za zuwa. Wato Kaga dai kaɗan kenan daga cikin salon dattin baba. Kaɗan kenan ka gani.
Ai moda an gama. Allah ya ba mu sa'a.
Kishiya kawai kishiya, ina gaya ma samun sauƙin ka kenan.
Ai tun ɗazu nake ta jiran ka. Shuru.
Ah,
Ina yini?
na gaji.
Ina gajiya. Lafiya lau.
Abba na ciki kuwa?
Yana ciki.
Ko? Ga mutuniyar na kawo miki ai tun da ke kin ki zuwa.
Ai ba na ki zuwa ba ne, exam ne yake gabana, kai ma ka riga ka sani tuntuni.
Gaskiya na san haka. So Aisha,
Kuma in ban je ba kuma ka zo ka dame ni da ban je makaranta ba, ban je na exam ɗin da ke gabana ba, shi yasa.
akwai wannan. Aisha ga mutuniyar.
Lafiya lau, ya aiki?
Tunda nace tunda ta ki zuwa gara ke ki zo ko?
A to.
Ta ki ta je ta ga ɗakin ta. To, ina ganin mu sai mu karasa, sai dai kuma ina ganin Maimuna. A gaskiya akwai hanzari ba gudu ba. Kin ga Aisha da kike gani? Ina son gabatar miki da ita a matsayin 'yar uwa.
Haka ne.
Muna zaune lafiya kuma yadda rayuwar gidan nan take, ina fata ke ma in Allah ya sa al'amarin nan ya yiwu ya tabbata da ni da ke, to ki kasance kin yi koyi da irin abin da take. Ba ina nufin cewa ke ba ki da ko tarbiyyar da za ki hakan ba.
Haka ne, tunda ba mu zauna da kai ba ai kana da right ka ce min haka.
To amma dai wannan shine gaskiyar abin da nake so in gaya miki. Muna zaune lafiya kuma ke ma ga alama tunda an ce Juma'a da za ta yi kyau. Tun daga Laraba ake gane ta. Eh? To Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin.
To ni dai zan ɗan ƙyale ku ɗan tattauna minti 2 ina cikin mota. Aisha, in kun gama ina jiran ki. Eh? Yes.
Wayo Allah na, to ina jiran ku fa.
To shikenan haka gama firar taka.
Kya ƙara samun da ita.
Muna tare da ke sannan ki ce za ki tafi. To yaya?
Lafiya ta mama.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Ina son wata rana in zo in miki wuni, amma abin da ya sa ni ba zan zo yanzu ba saboda exam ɗin da ke gabana.
Na san makaranta wannan kan ba shakka.
Haka ne. Ina son ne in zo wurin ki wata rana in miki wuni, amma sai ranar da bai gida in zo in miki wuni.
Me yasa ran da bai gida bai ai ya kamata a ce dai ki fara koyan irin zaman da za mu yi tun daga yanzu.
Haka ne.
To sai an jima.
Ai
Ka gagara mu tafi kenan.
Ayo kuma ba sai abin
To shi kenan, kana dai so ka tafi ka bani.
Sai an jima.
ki gaya min da sajiya.
To za su ji.
To madalla.
To sai an jima kenan ko?
Sai an jima.
Ta.
Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi. To yanzu ke Delu babu abin da kike so?
Ni ba abin da nake so. Saboda ka san ni a gidan an riga an mun komai tunda sun san auren nan ya matso gobe ne tarewa, don haka an riga an mun komai da komai, bana buƙatar komai.
A'a, abin da nake nufi Delu, su abin da suka siya a gida daban, ni kuma abin da nake so in siya ni ma nawa daban. Zan iya cewa watakila su dolan su ne. Ni ko yanzu kin ga duk iyakar abin da ranki yake so shi nake so kawai ki magana. Kar ki ci komai.
Ni bana buƙatar komai, ai ka san da ina buƙata ba zan ɓoye maka ba, zan gaya maka.
To yanzu saura wani abu ɗaya. Gaskiya in har Allah ya sa kika shigo gidan nan lafiya, ina da wata matsala babba. Kin ga Kande? Kin ga Kande? Wannan matar ba ta da mutunci, shashasha ce. Dan Allah kai ki saka mata fuska. Kin ga ita dai ga ta ba tsafta, bata iya tsafta ba, bata iya zama da makwabta ba, kuma abin da ya gashi nan ba tsari. To ni dan Allah abin da nake so da ki, in kika shiga gidan nan kar ki saka mata fuska ko kaɗan. Ki dai gyara yanaki yanaki, ki yi tsafta yadda ya kamata, saboda in na shigo ni ina wajen mai tsafta.
To shikenan, kwantar da hankalinka kamar tsumma a cikin randa. Kai dai kawai ka sha kurminka, Allah dai ya nuna mana wannan auren lafiya.
Ya kuski sina mutakaskas wujuwalo jangu. Wace ce nan nake gani?
Ni ce malam.
Karki taka! Ratso daga nan.
Nan wajen?
Dawo nan ki zauna, zauna da kafan dama. Karki taka ɗan tsurut. Me ke tafa da ke?
Boka zan gaya maka. Gaskiya magani fa bai yi ba. Dan kaga gobe fa za ta tare.
Ƙarya suke yi. Barin baki wannan. Rike wannan da zaran an kawo ta kafin mutane su watse, ki sa mata shi a cikin abinci, ki ajiye abincin bayan mutane sun watse, ki ɗauka ki ba ta abincin ta ci, za ta fita ba za ta ƙara dawowa ba.
To, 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 ai ko na gode.
Ki kawo mani hanjin kiyashi, tashi ki fita na ce maki.
Zan nemo shi. Na gode.
Kamal, ina tantabara ta?
Ke daga fitowa ko gaisuwa babu, har yanzu baki rabu da tantabaran nan ba.
Na ce wai ina tantabara ta?
Ko gaisuwa babu sai wai ke baki rabu da wannan tantabaran ba ne?
Salamu alaikum masu gidan nan. Gafaran ku dai masu gida. Amma alaikum salam.
Hajiya, kina ciki?
A'a, Dallaliya ce.
Ga dallaliya ta yaran mata Hajjajo.
Na wuni.
Lafiya lau.
Shigo ciki mana.
To, ashe kina ciki? Wayyo Allah, bismillahir rahmanir rahim kai.
Wallahi.
Garin nan yau ana ɗan zafi zafi fa Hajiya.
Allah, kin sha talla.
Kai na sha talla, ai kin san sha'anin namu sana'a ta mu ta yawo ce. Shiga wannan gida fita wannan. Wallahi Allah ina wuni?
Na gajiya.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Madalla gafa haja tamu. Kin ga wannan nake sayan ma kowa. Na ce sai dai ke zan kawo mawa. Na san ke yar kwalliya ne. Na ce ga yana in kawo maki ko kya saya.
To ai duk wa'annan ina da su.
Ko?
Dan wancan leshin ma jiya Alhaji ya kawo min irin sa har guda biyu ma.
Ha? Ba shakka. Ai shi ya sanya ba abin da ya dame ki.
Lafiya, me yake leƙe? Me yake leƙe ni?
Kin san abin namu ne. Tunda mu muna tare da iyayenku shekara da shekaru. Bai kamata ba mu ɗan ji wani abu in kuma yi shiru in ƙyale ki. Amana bata ce haka ba. Na zaman tare. Amma gaskiya baki ji yanda ake zagin ki ba a garin nan.
Ni ana surutu na a gari wai na yi me?
Zagin ki ake wallahi, ni kuma kin san ba zan so ba. Saboda dai ana tare da iyaye da kakanni shekara da shekaru. Bai kamata ba a ce muna jin abubuwan ku a gari. Baki ga yanda raina ya ɓaci ba.
Na shiga gidan wata na je na faɗi wani abu ne ko na je gidan wani na ɗauke mai wani abu?
A'a, kwantar da hankalinki, ba sata ba maita. Saboda yadda neman auren da mijinki ke yi.
Ni na ma sha wani abu ne daban.
Wannan ba babban magana ba ce Hajiya? Mijinki na neman aure?
Ba komai, ina jin ki. Mijina na neman aure sai me?
Kin san babban abin da ya ɓata min rai? Saboda batun maganan gida da ya sai ma iyayenta. Kuma wai sannan me ya sunan motar nan irin wadda yaran mata ke shiga? Salati ko satali?
Salat.
To stale, sunanta kenan ko? To yana nan ya kai sabadin yake wajen sabu ko me kuke yau ko to shi.
Deposit.
Wai ya je ya kai wurin alhajin nan mai sai da motoci. Za a siya ma ita fa yarinyar fa ta shigo gidan nan fa da motar. To ni dai gaskiya gaskiya na gaya maki ban ji daɗin wannan magana ba. Ai ya kamata ki san ciwon kanki. Miji zai yi aure ki ɗaure mai gindi har kina wani raka shi.
To ai da sani na zai aure, duk maganan da yaka ji ai ba wai ba haka ba ne. Amma kuma dan ya ƙara mata ai ba ya saba ma ƙa'idar musulunci ba ne. Ai addinin musulunci ya tanadar ma namiji in zaka iya ka auri mata har huɗu. Saboda haka dan yayi ai ba wai ya saba ma umarnin Ubangiji ba ne. Kuma sannan sai macen da bata isa ba macen da bata isa ba za ta ji tsoron a kawo mata kishiya. Kuma jahila ce mai shige-shigen gidan malamai tana wani tada hankalinta don za a kawo mata kishiya. Ni duk bai dame ni ba.
Allah ya baki haƙuri. Ni mai ƙaunarki ne.
Maganan gida kuma da mota da yake magana, bar ma ki je daga bakin shi. Malam!
Wane malam ɗin?
Malam!
Yawa kin kira malami a
A ba sai kin kira ni ba ai. Ai ba sai kin kira, duk abin da take ina ji. Tsinan ya mota alfa mai saurin kashe Hausawa. Kin zama gwangwani kin mokaɗe kaf. Saboda kin zama bola kaja shine ki kuma zaki zo ki kashe mun aure. Mota a ina aka siya?
A'a, Alhaji ni ji ne wajen
Gida a ina aka riga aka siya? Zaki mun shiru ko kuwa? Tashi ki fita.
Wai
Tashi ki fita. Umma ta gaida Aisha.
Alhaji dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ki gafara ki bani guri.
Alhaji ba magana ke.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To yi haƙuri, yi haƙuri Alhaji dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ashe haka akwai irin wannan?
an zo da a zo a riƙa koya a zo a rusa mana zama.
Yi haƙuri Alhaji. Alhaji ka yi haƙuri.
Fita da ki bani guri.
To shi kenan Allah ba mu alheri. Ka ga tsina yarinya daga faɗi maki magana.
Ye? Ke ce tsinanniya. Kin gama yawon da kin yi koko ko kin zama gwangwani kin mokaɗe kaf kin zama bola kaja shine zaki zo ki kashe aure?
To daga na yi tuntuɓe kawai abincin ya zube sai ki hau da masifa.
Kin yi tuntube, kin yi tuntube, ba ke cewa kafa ki ce ta tsinke.
Ke ba ka ina magana ne? Wani irin wulakanci ne wani haka za ku zo ku ki haƙi miki da haka kawai.
Wai kawai daga na yi tuntuɓe na barar da abinci kenan ka hauna da masifa da bala'i.
Ina miki magana nace dan me za ki zo ki hargitsa min gida haka?
Ai da mun na san yanzu maganar ta zaka ji. Ba za ka saurari maganar kowa ba saboda an diga mata gwal a goshi ko?
To ni sai ki gaya min menene a gaban goshina. Ki mun bayani ce me ni na yanzu a gaban goshina menene?
Da Allah malam rabu da ita mu tafi.
A rabu da ni ma kika ce.
Eh, a rabu da ita.
Kika ce a rabu da ni, to a rabu da ni.
Ke ina muna magana ki zai mun shashe cikin jiko. Delu, ku ta hankali.
Da Allah ka zo mu tafi malam.
Ya haƙuri ba duka ci gaba. To. Na dai gaya miki wallahi ba za ka mu iskanci a cikin gida ba.
Ana mai na san yanzu za ka ji maganar kowa ba sai na ta. Guduwa haka za ki kare matsiyaciya kuma abincin sai ki ci wanda aka kawo miki.
To, Aisha. Gari amarya. Ina ganin tunda mun samu kwanaki 7 sati guda da zuwan amarya, kamar yadda kika ba da izini, don kada mu kauce wa ƙa'ida da sharaɗi. Nake ganin yanzu ga dai amarya, ga Maimuna. Ya kamata mu zauna ku shirya yadda kuke ganin al'amuran gidan nan za su kasance. Musamman abin da ya jiɓanci girki tunda hakkin ku ne. Ina so ku zaɓi kwanakin da kuke buƙata kowacce ta riƙa yi a ranar a lokacin girkinta. Bari in fara da amarya. Maimuna yaya?
Gaskiya dai ai ita ce babba, ita ya kamata ta zaɓa.
To yaya tambaye ki?
Maimuna, ki fasa ki jikinki. Ki bar jin wani kunya kina wani shakka.
Ai jikina.
Dan ina son ki ɗauki nan tamkar gidanki ne, ki ɗauke ni kamar ƴar uwarki, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma duk abin da kika ga ya kamata ki yi, kar ki ce sai kin tsaya jira na. Kina ji ko? Saboda haka nan ina son ki saki jikinki, ki ɗibi kwana nawa kike ganin na baki dama, ki ɗibi kwana nawa kike ganin ya kamata mai gida ya mu dinga girki.
Gaskiya ke ki faɗa, ni ba zan iya faɗa ba saboda in wuri da babba yaro bai kamata ya yi.
To ka ji.
Tun yanzu kun fara haɗe min kai? To shikenan. Ina ganin tunda na ba ku gari kun dawon da gari, ni bari na zaɓa. Amma fa dole sai mun ɗan kauce wa al'ada kaɗan, don na san an fi yin kwana ɗaya ɗaya ko kwana biyu biyu. To ni ina ganin zan mai da shi kwana uku uku. Hmm? Kuna ganin yayi?
A ni dai ya mun kefa.
Yayi.
Shikenan na yanke yayi. In ma bai yi ba yayi, kuma yayi yayi. Ha? Ni zan
Bilki, ya maganar zuwa picnic ɗin gashi baki shirya ba kuma.
Na'am. Allah raba ni da wani maganan picnic.
A saboda mene kuma?
To, ke yanzu fa in za ki picnic ɗin dole ki je fa da saurayinki, kuma duk wacce za ta gurin sai ta je da saurayinta. Kin san dama ni Kamal ne saurayina, kuma mun ɓata, gaskiya ba zan iya zuwa ba.
Haba dan Allah. To shikenan kuma dan ba Kamal kuma shikenan ki ce ke ba za ki je ba. Duk gashi za mu shishshirya dan Allah. Gara dai ki daure dai mu je.
Ni kin san ko na je ba zan samu damar sakewa ba wallahi tallahi.
Haba dan Allah. To amma dai ai bai dace ba kuma a ce baki je ba. Kowa da kowa zai je dan Allah ki dai daure dai mu je.
To, zan yi tunani ko zan iya zuwa ko ba zan iya ba.
A to.
Yanzu kai saboda Allah saboda Annabi kana nufin tunda na bar wurin nan wanda la babu wani wanda ya kafa shi wurin nan?
Wallahi wallahi babu wani.
Kai ni fa wannan tsartsa irin naka na san ni. Ni fa so duk abin da za mu yi da mutum da so ya gwada maka gaske shi.
Wallahi babu. Ai inda an kawo da na gaya ma.
To kana nufin yanzu babu kenan?
Babu wallahi, inda an kawo da na nuna ba da na ba.
Ba wai na kamun ba yanzu ina yake ina kana nufin ko kwandala babu wanda ya kana ji bari faɗi maka. Kar ka yadda mu fara irin wannan da kai. Dai idan mun fara irin wannan da kai babu yadda za a yi barka wurin da ka dinga zama. A'udhu billahi.
Subhanallah. Ai wannan Bakano ne. Aminu Sabo? Aminu Sabo? Ibrahim Hassan? Subhanallah. Sannu.
Malam, me ya faru?
Yana cikin tafiya ne faɗi.
Ai ba Kano ne. Kano ne.
Da ma ka gan shi kana gani. Kai kai.
Yunwa ne ko gobe?
Ai ku daga shi. Shi wai sani daga shi. Ah, ku bashi na. Ai ba zo zanen ba. Ko? Ashe ba Kano ne. Eh, a. Bari. Ai irin wannan. Ai ko te kuma ka mishi. Ba zai wannan bari. Ko? Ai ka so makarin su kenan. A'a, ka gani ko? Ai duk wanda yake in dai baka ne ka kara mishi kuɗi zai miƙe. Allah. Ai ka ga bai tashi ba to dama bai kuka ne. A wani da muku. Wato bakar ya ga kuɗi ya miƙe. Bai kamata su mishi ruwa. Ai ka ta kiran su Ibrahim Hassan Adamu, su Aminu Sharif, su
Ni na rude ba masu
Su Aminu Sabo, su Awudu Sabo. Ai ba zai miƙe ba. Makarin shi ne sai ka
A ga zahiri?
Ƙwarai kuwa.
Wato naira ne ka miƙa mishi naira.
Allah sarki. Sannu sannu kaji. Da ma yunwa jikin shi.
Akwai yunwa.
Da ma yunwa jikin shi. To neman kuɗi ne ba ci abinci.
San kanawa ba?
Ka ga buhun lallin kuwa. Inda ya gargaje.
Bawa ne ai Bawa ne.
Sannu kaji, sannu.
Sannu.
A riƙa cin abinci.
Ya ta mai ko da dan gudu haka dan bashi.
Sannu.
Allah kiyaye. A ku kuma riƙe in ku bashi wannan bashi.
Allah saka.
Allah ya kare sarki. Sannu.
Kamal, ban san ka. Mai son ka ban san shi. Mai son mai son ka ban san shi. Dan Allah ka ƙyale ni.
Komai ya faru mun gani, baɗini da mabayyani, rayuwar ki kwasai da ni, akwai yani, ni ina maki tambaya. Idaniya balke sa idaniya, ga hawaye suna zuba, Ki tausaya. Idaniya Bilkisu idaniya, ta hawaye suna zuba, zo ki sana yi dariya. Salli rabbu laka aba, ga Muhammad mujtaba, alihi nasa shugaba, wa asaba zan sako su gaba ɗaya. Shin gare na akwai yake, dan kwa an mini bincike, rayuwa ta sai da ke. In kin sake zan ɓace daga duniya. To Bilkisu kina gani, ciwo ya rufe ni, ki zame mani magani, domin gani da ido ya yi min wuya. Nai mafarki ana biki, mun cike da farin ciki, Rabu ya yi mana arziki. Akwai biki ni da ke kusa ba wuya. Shakuwar mu da ni da ke, ba ta sani in shantake, jinjina miki yau nake. Kamar yake tilasta ki kwa zai wuya. Duka shaiduna da ke, ni da su wasa muke, miki ni godiya nake. Zan tabara ta kice babu tambaya. Idaniya, Bilkisu idaniya, ta hawaye suna zuba, zo ki sa na yi dariya.
Eh? Eh? Wai da wani bakin ciki na ji? A cika kaci mai kai ka sa.
To ni za a yi wa cin mutunci? A madadin mutum banza haka kawai.
Za ka yi magana kan. Wallahi ke magana.
Ni ne kuma zama abin dariya yau?
To wannan gwadon linzami ne ko barankada ma?
Eh, a'a. Ai kuma shikenan na yadda kuma lalle cin mutunci ya kai. Aha. To amma da cin mutunci har a gidana a ce ba zan ban da iko da zan magana a saurare na a ji me nake cewa.
Su matan
A gida ba har gida mun gida kuma a ce ba zan magana ba. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Su matan naka suka ce ba za su saurare ka ba.
Kan da mana ita uwar gidan ina magana a saurare ni ba. Haka ake wani cin mutunci ne.
Ina ma ta kai. Nace ina malam kalla.
Ina jin ka moda.
Tsakaninka da mace yi ne na yi bari na bari.
Yawwa.
In babu wannan abu kuwa kawo mun ruwa ta ƙi na jidoko. Ƙwarai. Kawo abinci ta ƙi na jidoko. Kan mata lillin ta gane bambancin kashin namiji da mace. Wannan haka yake moda.
Moda.
In ba ka billahi ina sai na gama. In ba ka billahi da na goma ka san zara kitso.
To na sake
ina malam kalla saurara. Idan ka ɗauki shawarar waɗannan wallahi tallahi sai ka ji ba daɗi. Wannan ai shawarar banza suke baka. Kai a matsayinka na musulmi a wurin nafsi ka ji an ce in ka auri mata ka aje ta kai ta jibga kamar jaka a gidanka. Ai idan.
Kana da mata biyu kaga irin wannan yana faruwa, kai kanka ka binciken ka.
Muna jin ka goro.
Wallahi ba mamaki baka da adalci tsakanin su.
Kaji cin mutunci wannan ai da kai yake.
Jimara ina zuwa. To goro, a gaya min abin da kake nufi da wannan magana.
Yawwa.
A gaya min abin da ake nufi da magana.
Faɗa miki.
Na mai zan fito daga cikin gida na ina gaya maka cewa an cin mutunci a cikin gida.
Yanzu kaga
Wannan menene ke kan wannan magana? Muna cin mutunci ne.
Na ma zama kan dan kenan ni nan. Kai na za a huce. Ina ba ka shawara za ta yi ka. Wallahi wa'annan za su zurma ka su kai ka tsaro. Amma kai kanka ka binciken wani irin zama kake da matanka. Akwai kana adalci
Malakalla. Ka samu bulala ka ajiye. Shi ne kawai za ka iya tafiye da kai.
Moda ya yi magana adalci, duk adalcin ka ga mace, duk adalcin ga mace sai ta bata ma.
Wallahi
Allah ina gaya ma.
Duk dan da ya hana uwa shi bacci.
Wallahi shi ma bai genggedawa. Ba genggedawa bai. Genggedawa.
Ni dai na fara.
Me muna dan ya ce mana.
Ana mana kullum ita ce kura bana. Ni na tsoron kada wata rana ce za a yi kowa gwamnati na rabon miliyan 1 1. A dai ta sai ta ƙare.
Ya kin mai magana an kuɗin?
Kar ki ce min baki gaya mai ba.
Ai ba inda za a gaya mai tunda na gaya mai.
Wani anko ne kuma?
Ki gaya mai ina zuwa.
Wani anko ne?
An kuɗin bikin ƙawata ne Safiya.
Ba kwa rabu da shi da ni ina so in ga an wayi gari an zo da wata matsala wanda take za a iya abin nan. A tamfa ne ko dai sai anko?
A tamfa ne.
A tamfa ne?
Me mana?
Na?
Ka taki sai a haɗa in je a kai mana ɗin kafin a kawo ankon ko?
Wani zani?
Wannan.
Ni ai ban da irin ta. Ba sai min irin ta ba.
A'a, malam.
Yau ce malam? Ke ya muka da ke game da wannan atamfa? Me nace miki lokacin da na baki ita? Yi mata bayani.
Cewa kai bayan kwana 2 zaka siyo atamfarta. Yanzu kuma mun yi kusan sati 2 da yin wannan magana. Kuma ka ce min ya aka yi?
To an ce kwana 2 ke ba Bahaushe ba ce, ai in Bahaushe ya ce bayan kwana 2 yana nufin kowane irin lokaci mai dan tsayi ko gajere. Eh? Me yasa Aisha kuma ya kankanuwar magana kuma ana yaban ki sallah zaki kasa alwala?
Malam gaskiya ga wannan atamfar. Dan ni ban san inda za abin da za a zo a ce ina haɗa rigima. Ko ba gaskiya ba. Idan ka siyo tata atamfan ka kawo mu kai ɗinki ga baki ɗaya. Ni ka ji ta ni na shiga
Rigima nace zan haɗa ku.
Tafi ki bani ni ma ɗin tashi zan yi.
Kyau irin babban kwabo ce. Mai mana kin garabu da ita zo ki zauna. A'a.
Dama wata muhimmiyar magana ce nake so na gaya miki. Amma gashi na ga ke yanzu baki saki ki. Ko baki gama fushin ba?
A'a wallahi ya wuce ai.
Ina fata da ya wuce ko?
Wallahi ba komai ya riga ya wuce.
To abin da yasa gaskiya na ce ki biyo ta nan ɗin, wato a gidan ne a gidanmu magabata na suke yawan yi min magana. Kuma maganar nan muhimmiya ce, na ga ya dace na kira ki da miki magana. Kin gane ko? Kina ji ai? Maganar da zan miki shine ina so da Allah ki fito ki faɗa min gaskiya. Kin fahimta? Yawwa, saboda na ga ya dace yanzu a ce mun zama mature ni da ke. Mun san abin da muke yi. Kin gane? Kuma kamar yadda aka yi min magana a gida da na duba na ga hakan ne. An min magana akan fitar da wacce nake so saboda na yi aure. Ni kuma da na hanga na hango sai na ga to wa ya dace na faɗa musu. To ni ba wacce nake tare da ita sai ke, kuma ke nake so. Haka na ce zan yi miki magana ni da ke tukuna. Na ji me ta bakin ki, me za ki iya cewa a kai.
Munafuka. Ki yi magana mana, kina wani shiru shiru da ki yi magana da Allah. Sai a gida ki ta damuna kuma da magana sai yanzu kuma ki ce a ya za a yi kuma ki ce in shiru.
To shikenan rabu da ita. Kuma dai me in ta tsami na ci.
A'a to.
To yanzu me abin yi? Me za ki iya cewa?
Sai ka siyo.
Ina aiko. Kin amince?
Kunya wai sai zuba take jin kunya.
A'a to.
Ko? Kunya ta ke ji ko?
Sai a gida ta dame da magana ka.
A'a.
Da Allah ya shiru haba. A'a, wani irin zai ya za a yi shiru.
Shin matan ne ko? Ah. Tafiya za ku ko? Na raka ku ko?
Ina gajiya?
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
To ya iyali?
Eh to lafiya, amma dama wato faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
To.
Ka san kullum rayuwa daga wannan ne ka fada wannan.
Wannan gaskiya ne.
Watan ka san bayan Aisha da na muke tare.
Eh.
Kwanan nan ne aure na aure mai mana.
Eh, amarya ba?
To wallahi matsalar yaran nan sun haɗe kai, duk abin da wannan ta ce wai wannan ma ita ma sai ta ce ita ma haka take.
Alhamdulillah. Ai buƙata ta biya.
Yau kai saurin hamdula. Ai wato abin da nake so in ji hankalinka da shi shine yaran nan yanzu wai yanzu a ce Aisha da ita muka fi zama tare, ita muka fi abin nan saba, ita muka fi fahimtar juna. An wayi gari baiwa Allah nan wai ta haɗa kai da amarya da ta zo kwanan nan. Sai su ce yau kaza tare za a yi musu kaza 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 kaza. Yanzu kana ganin haka ya dace?
Ai abin da ya dace ma kenan. Eh, abin da kawai dace kenan. Kai yanzu godiya za ka yi ma Allah. Yawwa, abin da ma ake so kenan dama. To ka fi so a wayi gari kayan kokona kaga gidanka na hayaki, ko za ka fita gida kawai su tada maka hankali? A yanzu kawai ni shawarar da zan baka kawai ka je kai ma Allah godiya. Ka ci gaba da kiyaye dokoki da Allah ya sa ya shimfiɗa akan waɗannan abubuwa. Ai in dai ka yi adalci ai baka da wani fargaba.
Shikenan dai a bata nan.
To shikenan.
Bari na sauri.
To shikenan.
Amma zan zo har gidan baka ma ƙarin bayani.
To shikenan, ni shawarar da zan yi baka shine ka gode ma Allah. Ko?
Kin ga abin da aka wa dillaliya kuwa?
Ya gaya min ai. Ran da na zo ranan ya gaya min in gaya miki. Ina ran da ya mana faɗan nan ko kuma in ce miki nasiha. Tun daga ranan ya gaya min ya ce wata kowa ce ce dillaliyar nan ina
Eh, tana zuwa ba?
Assalamu alaikum. Aisha. Maimuna.
Sallama na kai matan gida ba kusan amsawa. In fushi kuka yi da ni yanzu sai ku zama hucewa. A tamfanku na zo da shi matan nan kuna caɓawa. Safi mun godiya da murmushi wanda ban mancewa.
Adalin mai gida kana haɗe kan mu ba saɓawa. Adalin mai gida kana haɗe kan Ko za a yi binciken mu samsam ba a ganewa. Tattalinki da ke uwar gida ya zarrantsewa. Ai kafar ki kafa ta ko ina za ki ba canjawa. Gaskiya a faɗe ta ko ina in ta zamkamawa. Kai sir da ni rannan ni ko sai na zamtonawa. Ni maran nan ai yayi min sai na zamtonawa. Komai za ka ba mu dole ne za ka daidaitawa.
Yaku yaku ku zo matan nan nawa kuna ɓasawa. Ku bara ku ji ai gare ni ni dai kuna burgewa. Duk fushin da nake da na iso gun kusa darawa. Ladabin ku gani mijin ku samsam ba a tonawa.
Aljallar mu tana kafafun ka zam roƙawa. Ka ɗaga motsi da ni da matar ka kanwatawa.
To ai ku sani zama da ku yanzu ne farawa. Na amince da ku yarda da ku na yi ba canzawa. Allahu ya sa aljanna duk za mu zama komawa.
Allahu ya sa aljanna duk za mu zama komawa. Allahu ya sa aljanna duk za mu zama komawa.
Kai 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 kai, bari fito da shi.
Gida ya kuma me aka?
Ai wato ai yadda ma na yi sai na yi dabara gaya miki. Bismillah.
Kun ce da ku akwai ruwan sanyi.
Akwai.
Ai.
To sannu bakin munafiki. Sannu. Sannu. Wato ko ga 'yar banza ka ta mata kunu tana sha. Ko? Kai nan ka zo da nama kuna ci. Wai ma kuma kwana na ne yau. Ko? Wato ko duk kwalliyan da wankan da na yi duk ya tashi a banza. Iya?
Baiwa Allah ya shigo man ɗaki.
Ba da ke nike yi ba. Ki min shiru, ba da ke nike yi ba. Baki fa kamar reza.
Kun ce ko wannan naman ba gishiri da yawa.
Iya? Ba gishiri da yawa. Amma bari in sa muku gishiri to, bari in sa muku gishiri. Na sa muku gishiri ku ci. Na ce na sa muku gishiri ku ci.
Kande. Kande. Ban san wulaƙanci ba kin ji ko?
Faɗi magana ka, ina jin ka.
Ban san wulaƙanci. Na me ki duba ki ga inda kika sa mata siga a cikin.
An zuba mata sigan. An zuba mata.
Wani rashin hankali ne, rashin mutunci ne wannan ai. Na me
A doki mutum a hana shi kuka ko?
in ki wallahi kika sa na kwari sai ya baci. In kika sa na kwari sai ya.
Ai ni na fi son ma ranka ya bacin. Ka tashi ka wuce mu je.
Waye?
Ka tashi. Ka tashi ka wuce mu tafi.
Oh, aka gaya miki cewa ɗan iska ne ni?
Ai ni yar iskan ce.
Ba magana kwana kike ba ne ne?
Oho, ashe ka sani.
Nawa ne kwanan zaki siyar?
Ya?
Nawa za ta siyar da Nawa nawa za ki siyar?
Da can ka yi magana da ni, to bari in gaya maka idan kansu ka ce ku za ka bani.
To.
Ba zan saida ba. Ka ji ko?
Wace menene ne zaki zo ki riƙa mana rashin mutunci a nan gurin?
Iya?
Na me ne haka?
Ka bugi mutum ka hana shi kuka ko? To in za ka tashi mu tafi, ka tashi mu tafi, bakin munafiki.
Wane ne? Wa ni ne bakin munafiki?
Kai, ƙwarai.
Ke ka take fake yayin da fa wallahi.
Wallahi ka tashi mu tafi tun ban yi dumu dumu da rigan ka ba yanzu.
Wa za ka rubuta riga?
Kai, haƙina ne.
Wa ni zaki wa dubu riga?
Haƙina ne.
To sai ki bari mu gama sirrin mu. Ko sai ki muke da.
Tafi, ku gama sirri. Ai wallahi ka tashi mu tafi tun kafin.
Amma gaskiya gaskiya kan da wato ki ye ke ba ki da kunya da Allah kan.
Eh, ban da shi. Na yadda, wuce.
Da Allah ki duba ki gani. Min haka kawai ki bata mun.
Wuce mu je.
Haba da Allah. Na mene ne mutum ki zo ki shiga rayuwar mutane kawai.
Tsugul mawiya. Dube ta da busasshen kafa kamar busasshen kifin nan da ake ce ma kwalla.
A dai can dai a karata. A wannan masifaffiyar mata ni ba wannan ne ma idame ni ba, ƙazantar ta ne idame ni wallahi, ga ta ƙazama ni wannan shigo min ɗaki da sai duk ɗoyi ya isa. Ka Allah ya sauwaƙe. Ya za a yi da mace.
Ah. Maimuna,
An san da zuwa.
lafiya yake kwance?
Lafiya.
Ai, ni kaina na sha kaca kaca. Ina Aisha tana ciki?
Eh,
Hmm?
daman ina jin kila tana bayi.
Da na ji kina inda inda magana.
Salamu alaikum.
Ina jin.
Aisha,
Na'am. Na'am.
daga ina haka?
Daman ƙawata ce ta zo shi ne na raka ta, ta matsa min ta ce wai sai na raka ta kasuwa shi sa.
Ke kuma me kika ce mun da? Au, irin abubuwan da kuma za su riƙa faruwa a gidan na kenan ki fita ban sani ba? Irin amincin da na baki a shida ma ƙarya ne, bogi ne, yaudara ta kike yi? Ina auren ki ringa fita ban sani ba?
Dan Allah dan Annabi.
Yi min shiru. Wani ai zancen banza ne, zancen wofi. Ba ƙarya kika zo zaki mun ba?
Malam, ka yi haƙuri.
Wallahi sai in zabga miki mari. Haƙuri me? Ki riƙa fita kina barin gida ban sani ba? Ya za ka shaida ma duk lokacin da fita ke ma kama hanya yake ki naki guri. To wallahi ba zan yarda da wannan ba. Kuma ki kama hanya ki gidan ku. Shi zancen banza zancen wofi ne dama duk irin abubuwan da kike faɗa. Mai yaudari ya ce ke? Ki fita ban sani ba? To wallahi in na dawo na same ki a nan gidan sai ranki yayi mugun ɓaci, ke ce shaida.
A ni ma ɗin ba zama zan yi ba in dai har za ta. Na za ki. Na za ki.
Ki bani ba ya ce in tafi in ban mishi gidan shi ba.
Ba inda za ki. In dai har za ki je wani wuri ma sai na bi. Ai ni ma babu abin da zan yi. In dai har kika bar gidan nan ba zama zan yi ba ni ma.
Ban so, ba ruwana.
Zaman ki, kar ki bari laifi na ya shafe ki. Ba ruwan ki kawai.
Ni wallahi ba inda za ki je, in dai ki dawo.
Yi hankuri ki zaman ki na Allah ni na.
Mijinki ba da ke yake faɗa ba. Ba abin da ya shiga tsakanin ke da shi. Ta ɗauki gele ta zo gidansu, ke ma kin biyo ta. Haka yayi daidai? Kin kyauta kenan? Kin yi mashi adalci? To ba ni so. Ba ni so daga yau sai yau. Ku tsaya ku haɗa kanku ku bi mijinku sau da ƙafa. Ba ku dinga haddasa fitina da rigingimu a cikin gida ba. Ke ma a yanzu kin zama 'yata tunda kina kishiyan wanda na haifa. Saboda haka duka na iya muku faɗa. Ku tashi ku koma ɗakunan ku.
Kuke ce masu an jima, wa zai buɗe baki ya ansa muku?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me kuke jira?
Baba na ga.
Ya ga wajen ki? Baba menene?
Mutum ya taɓa yaji a biyo shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kada na gaji.
Wani Na gaji. Lafiya lafiya ga San da zuwa.
Na gaji. Ina wani dai? Lafiya kalau. Malalla. A ciki.
Bismillah.
Ai na je ne na ga gida a rufe, to shine dai na ci bari na biyo ta nan.
Wallahi kuwa ka san yadda yara suke. Sha'anin mata da ka gani a yau sai haƙuri. Duk abin da kake ma mace, duk kyautatawan da kake mata, bai sai wuri wani lokaci ta ce baka taɓa mata komai ba. Wannan tun zamanin annabawa. Saboda haka ko kai waye, kai basarake ne, kai malami ne, kai kowane iri ne kai. Mace bai sai wuri ta maka abin da duk ta ga dama ba. Amma haƙuri shine mafi amfani. Kuma irin abin da kake ma Aisha da kishiyanta duk yana zuwa kunnuwa na abin arziki. Saboda haka ni ba abin da zan ce sai Allah shi maka albarka. Allah shi maka albarka. Sai ka ɗauke su da Allah Yawwa, a tashi lafiya.
A tashi lafiya.
Yawwa.
Can gidan ne. Ayyo Allah. Aisha. Aisha. Zo mana. Kamar ya zama zama da ƙyar tashi da ƙyar. Alaikum salam, ina Maimuna?
Maimuna? Maimuna?
Malam na kira. Ina take ba ta guri?
Maimuna?
Shi ne kirɓi guri. To wai? Ah, to me ne wani ciccijewa da shan kunu wanda alkunku. Aisha, akwai wani abin alheri da nake son gaya muku. In Allah ya da ko ta kwangila da nake fashiwi. In Allah ya taimaka ta tabbata, sha Allah. Allah ya sake ku lafiya, to bana za mu tafi aikin haji. In Allah ya yarda. Eh?
Amma sun baba, Allah ya tabbatar da
Amin amin. Maimuna, a yi haƙuri, Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya. Ku koma ciki ba komai. Ku shiga ciki.
Ta ko baka ce ba ko dariyar me kake yi?
A'a yau kuma ai ba ni na ka zo min boyar sai aka bani shiga ciki. Yaya? Wanda zai mata Allah ya sauke.
Ke dai kya faɗa, amma ni yanzu na isa in ce wani abu. In magana? Ni?
Ta samu wurin zama ne.
Aiko sosai.
Ke kika yi sakaci.
A ban da izinin in ce komi game da ita. In ga miki yanzu malam zai taso.
Hayye. Ya na iya da ita.
A to.
Abin da ya gagare ni jiki shi ya ƙonanniya.
Ni ba da in tafi.
To na gode. Ki gaida gida.
Ai zama haƙuri.
To na gode, sai an kwana biyu. Ala wuta gajiya.
Mun kasa lallai mun kosa zaman gida. Rayuwa kina ce mun kasa, kin ce wai da ni da ke mun kosa, bayan duk zaman gidan kin rusa, kin sa mai gida yana zargi na cikin gida. Ƙarshe ma yana ta fifita ki, kaya in ya zo yana babbaki, shi burin shi ya zaman sha ɗaki, ai ɗakin ki ne wajen hutun shi cikin gida.
A'a, yayi ke kina zargi na, na san zai wuya na wanke kaina, amma mai gida tuni ya nuna, ya ce ke baki mai tsafta cikin gida. Bakin sa kina yawan kyamar su, in sun zo baki son saukar su, ga yawon tsiya ki tashi ki bar su, wannan shi yasa yake kyamar ki cikin gida.
Amma dai like ko baki da kunya, ba laifi ba ne ki yi mini ƙarya, ai ƙarya fure take ba ƴaƴa, makircin ki za ya saki na dama cikin gida.
In ƙarya nake miki na ɗauka, na san to da sannu zan sha duka, don haka mai gida ya ce ba shakka, in kuma kin Musa yana nan zaune cikin gida.
Dan Allah ku bar yawan jayayya, kun san rayuwa tana jujjuya, adalci na ke yin sha baya, shi yasa nake yawaita nadama cikin gida. Adalci abin kula ga iyali, lallai ko mu ranga yin shafili, ir har mun yi rabbi sarki wali, shi ko zai daɗo yawan albarka cikin gida. Na yi kuka zuci na yi nadama, na gode wa rabbana mai girma, da ya nuna kurakurai na nima, adalci a yanzu kai zan koma cikin gida. Adalci a yanzu kai zan koma cikin gida. Adalci a yanzu kai zan koma cikin gida.